Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 67. Ya dawo Tarik, ka yi haƙuri, na kasa nemo maka shi, don Allah ka yi haƙuri. Kuka Tarik yake yana girgiza mishi kai. Shi kanshi Yasir ɗin kujerar da yake kai ya zame yana zama ƙasa. Ashfaq suka riƙe da yake kuka kamar ran shi zai fita. Nasu ciwukan suka manta da su a wannan lokacin, don Ashfaq ya fi su buƙatar lallashi. Amma baya ma nuna alamar yana jin su. Kuka yake na abin da ya samu rayuwar shi. Kuka rasuwan Amjad yake yi yau. Rashin shi yake ji a duk wani lungu na zuciyar shi. Kuka yake na rashin Arfa. Kuka yake na tashin hankalin batan Yasir da kuma tunanin da ya na ba zai sake ganin shi ba. Kuka yake na abin da rubutun alƙalamin ƙadara ya mata shi rayuwar. Abuja, Rafik. Kwance yake a ɗaki, bai san kalar tunanin da yake ba, ya ji wayar shi na ƙara. Ya so ya share ta, sai dai layin shine wanda daga 'yan gidansu sai su Munib, sai tsirarin mutane ke da shi. Ya san kiran zai iya zama mai muhimmanci, don haka ya miƙa hannu da niyyar ya ɗauko, amma sai wayar ta taimaka mashi wajen katsewa. Ya mayar da idanunsa ya limshe, sai kuma ya buɗe su a hankali yana jin wani tsaki da yake neman ƙwace mashi da ya ƙi bari ya fito saboda bai san waye ba. Wayar ɗauko ya duba, da sauri ya ɗaga kira yana kara a kunne, ganin Nadir ne. Nadir, wallahi ban san kai ba ne. Daga ɗaya ɓangaren Nadir ya amsa shi da faɗin ba komai yaya, ka ga ban zo ba ko? Kai kawai Rafik ɗin ya ɗaga kamar Nadir ɗin na ganin shi. Ban samu dama ba ne. Game ɗin da na bari da bikinka da rashin lafiyarka masu muhimmanci ne. Idan na sake barin wani zan samu matsala. Ba dan game ɗin ya fi ka muhimmanci ko wani abu ba yaya, za ka min faɗa na sani. Nadir ya duka magana cikin harshen Turanci, yana sa Rafik ɗin yin murmushin da bai niyya ba haɗi da faɗin Hausa. Nadir Hausa. Yaya mana, mantawa nake. Cewar Nadir ɗin da ko gida ya zo turancin shi yakan fa Hausar shi yawa. Dan ma Rafik ɗin ya hana kowa ya mishi turanci ne, dan baya so yaren Hausa ya ƙwace mishi, kamar yadda Kanuri ya ɓace mishi. Gara masu Arab suna ji, mayarwa ne ba komai ba. Amma shi da ƙarancin shekarun shi ya tsame shi daga cikinsu ya kai shi ƙasar waje, saboda baya san yadda daɗi yake takura musu gaba ɗaya shi ma ya faru akan Nadir ɗin. Zuciyar yaron ba iri ɗaya bace da tasu gaba ɗaya, yana da wani irin rauni na ban mamaki. Yaya Fauzan ya gaya min magana, ban san ko gaskiya ba ne. Numfashi Rafik ya sauke yana lumshe idanun shi. Gaskiya ne, kawai ya iya faɗa. Wasu za su ce ya kamata a ɓoye wa Nadir ɗin saboda yarinta, sai dai su ba haka suke ba. Ba sa ɓoye junansu abu da ya shafi junansu, komi munin shi kuwa. To me ya canza yanzu? Nadir ya tambaya. Rafik ya shiru na wasu daƙiƙu kafin ya amsa da dukkanin gaskiyar shi. Ban sani ba Nadir, wallahi ban sani ba. Idan na ce maka ga abin da nake ji yanzu na yi ma ƙarya. Wannan karan Nadir ɗin ne ya shiru. Ni bai canza komai ba a wajena. Ba daɗi da Nuri suka haife ka ba. Na gane wannan. Amma ban gane me yasa wani abu zai canza ba. Buɗe idanuwa Rafik ya, jini na ba iri ɗaya ba ne da naku. Wata irin dariya Nadir ɗin yayi yana sauran faɗin ka yi haƙuri, ba abin dariya ba ne. Ni ma ban san me yasa dariyar ta zo min ba. Yaya wani irin jini ne a jikinka? Ƙarshen ciwon da ka ji wani irin jini ne ya fito? Ɗan ɗaga kafaɗa Rafik yana amsa da ja ne. Ni ma ciwon da na ji na ƙarshe kalar ja ne ya fito. Me kake son ce min? In ka tambayi su Fauza ma ina da tabbacin nasu ja ne. Haka su Nuri ɗin. Numfashi Rafik ya sauke. Ka san ba abin da nake nufi ba kenan Nadir. Na baka shekaru sun fi 20. Na sani, shi yasa nake so ka fahimce ni, tunda har ka girme ni da yawa haka. Ƙilan yaren Hausa ya fara min wahala fahimta ne ban sani ba, amma jini duka jini ne, kalar su iri ɗaya ce. Akwai rabe-rabe dai idan ka zo ba wani mara lafiya haka. Banda wannan ban san me yasa za a dinga ɗaukar shi da wani muhimmanci mai yawa ba. Don Nuri ba ta haife ka ba ba yana nufin wani abu a wajen mu ba yaya. Ba zai canza shekarun da muka yi da kai ba. Ba na so ya canza wanda za mu yi a gaba. Ba sai na rantse ba. Ko zuciyar Nuri aka ciro aka duba wajenka ya fi na kowa yawa. Ba ta haife ka ba. Kusancin da duk wadda ta ce ta haife ka za ta nuna Nuri fiye da kai shine ka kwanta a cikinta. Wallahi yaya bana tunanin akwai macen da za ta so ka kamar Nuri. Ba ka da ƴan uwan da za su so ka kamar mu. Ban damu da idan maman da ta haife ka ta sake haifa maka wasu ƙannan ba. Ban san su ba. Ba na son in san su. Yaya su za su iya matsa daga zuciyarka su ba da ɗan waje. Ni kan ba zan iya ba.
Babu wanda zan matsawa ya samu waje. Wani irin nauyi Rafik yake ji zuciyar shi na yi tunda Nadir ɗin ya fara magana. Bai san hawaye sun cika mishi idanu ba sai da ya ji zubowarsa a gefen fuskarsa. Don kwance yake akan bayan shi. Nadir, ya kira da wani irin yanayi a muryar shi. Ka bari in gama yaya. Ina faɗa maka ne kafin in zo. Kar ka raba space ɗina da kowa. Ba roƙonka nake ba, ina faɗa maka ne saboda ba zai yiwu ba. Nadir, Rafik ya sake kiran shi yana so ya tabbatar mishi da ba zai taɓa raba ƙaunar da yake mishi da kowa ba. Dan ya ji yadda muryar Nadir ɗin ke rawa, yana kuma jin yadda numfashinsa yake fita. Ya san kuka yake, amma ya ƙi ya saurare shi. Nuru ma ina roƙonka yaya, na san ka ji haushi da ta ɓoye maka gaskiya. Don Allah kar ka yi mata fushi da yawa, tana son ka yaya. Kar ka bari ta rasa yaronta saboda ta yi kuskure, kar kuma kuskurenta ya sa mu rasa yayanmu. Kai kawai Rafik yake ɗagawa. Ka yi magana yaya, ka bani wani tabbaci mana, wallahi zan taho yau. Yar dariya Rafik yana jin wasu hawaye cike da idanun shi. Ina ta so in yi magana Nadir, baka bani dama ba ne. Kar in ga kafafunka a gida. To ya zan san ba za ka raba space ɗinmu da kowa ba? Nadir ya buƙata yana sa Rafik ɗin faɗin saboda ko Arub bata san na fi son ka akan ta ba. Wannan karan dariya Nadir ya. Mu bar shi tsakanin mu to. Arub za ta danne ni da fulo idan ta sani. Dariya suka yi su biyun. Babu wanda zai taɓa zuwa kusa da wajen Nadir Mustapha Shattima. Rafik zai rantse yana jin yadda Nadir ɗin yake jinjina mishi kai. Na gode yaya, ka kula da kanka. Ka ƙyale kowa wannan karan ka kula da kanka, har matarka. Numfashi Rafik ya sauke, tana gidansu. Me ta je yi? Ziyara ko renon bebi? Nadir, Rafik ya kira. Yaya na sani mana, Arub ta faɗa min. Muna siyan kayan bebi ne ma. Za ta kashe ni saboda na faɗa maka. Amma dukan ku kun san bana iya riƙe abu ya daɗe. Numfashi Rafik ya sake saukewa. Bai san ya za a yi wani ya kusanci ƙaunar da yake musu ba har ma ya taɓa ta. Su ɗin daban ne a wajen shi. Ba ko ɗaya, tana gidansu kamar yadda na ce maka. Shiru Nadir ɗin ya yi na wani lokaci kafin ya ce, "Oke, ka ɗauki duk lokacin da kake buƙata yaya, in ka gama ka je ku dawo. Ina da bikin siya Fauzan, ba taro nake so ba ka sani. Ba zan kuma dinga barin makaranta ina zuwa biki ba. Ina kuma da wahalar saba da mutane. Na karɓe ta a matsayin matarka, don haka bana jin zan sake karɓar wata. Ko meye ka gyara shi yaya, ka gyara ka dawo da ita." Cike da mamaki Rafik ya sauke wayar daga kunnen shi, ya kalle ta tukunna ya mayar yana faɗin, Nadir, ni kake faɗa abin da zan yi haka? In fa, ina faɗa maka abin da ka koya mana ne kawai. Faɗa mana gaskiya ba tare da duba bambancin shekaru ba. Ko ka sake koyon wani abin ne da bana nan? Ƙaniyar ka Nadir. Rafik ya faɗi yana sa Nadir ɗin yin dariya. Sai an jima yaya, zan sake kira. Kai Rafik ya jinjina, yana kasa mayarwa Nadir ɗin amsar ƙaunar da yake mishi da ya jaddada. Baya jin ƙarfi a jikin shi. Yana sauke waya daga kunnen shi ya gyara kwanciyar shi. Zuciyar shi yake jin ta matse a cikin ƙirjin shi. Maganganun Nadir sun taɓa shi sosai da sosai. Wankwasa ɗakin ya ji an yi, a hankali ya amsa da yes. Arub ta turo ɗakin da sallama, hannunta riƙe da mug, sai ɗayan plate. Yaya ka fito, ta faɗi tana aje plate ɗin da mug ɗin akan tebur ɗin da ke tsakiyar falon nashi. Tunda taku biyu ne sai labule da ya raba tsakanin wajen baccin shi da kuma falon, amma ba ta ganin shi tunda labulen mai kauri ne sosai. Ta dai san yana kwance. Meye ne? Rafik ya buƙata, dan baya jin ƙarfi a jikin shi, baya son yin komai. Dan da ya tashi yau dama baya jin fitowa daga ɓangaren baccin shi. Ko sallah dan Fauzan ya zo ne ya sa shi zuwa masallaci. Balle wayar shi da Nadir ta ƙara kashe mishi jiki sosai. Ka fito tukunna, Arub ta sake faɗi, dan tana da tabbacin idan ta ce mishi abinci ne ba zai fito ba. Tana jin motsin shi alamar yana sakowa daga kan gadon. Ni kam kin takura ni sosai, yake faɗi lokacin da ya ɗaga labulen yana fitowa. Jikin shi sanye da yadi ruwan toka, idanun shi sun mata wani irin zuru-zuru. Baka fito ka karya ba ne, shine na ka maka. Ba zai iya doguwar magana ba, don haka ya tako ya samu waje ya zauna. Ti ne ta haɗa mishi, sai dankali soyayye da wainar ƙwai. Ta saka mishi cokali mai ‘yan yatsu a plate ɗin. Zaune ta yi a ɗakin. Ruwan ti ɗin ya fara sha. Tana jira ya ce ta cika mishi milo zaƙin ya yi yawa, duk da babu siga, amma bai magana ba. Wainar ƙwan kawai ya cinye, dankalin koko ɗaya bai saka a bakin shi ba. Ya kuma shanye ruwan shayin. Ya aje mug ɗin yana kallon Arub, sai kuma me? Da ganin yanayin shi ta san baya son magana. Tana fitowa ta gama ta nan da wani mutum da alamu suka nuna mijinta ne a zaune. Sai ta ji gaba ɗaya ranta ya mata wani iri.
Har Nuri ta ja gefe ta ce a ce musu su tafi su kyala Rafik ɗin ba yau ba. Amma Nuri ta ce daɗi ne ya kira su, yana so ai komai ne a gama, ko za su ci gaba da rayuwarsu babu zulumi. Shi yasa ta shiga kicin tana haɗo ma Rafik ɗin ti. Ko me zai ji, gara ya ji shi da ɗan ƙarfi a jikin shi ko ya ne. Ka zo in ji daɗi, ta faɗi, yanayin murya tana sa shi kiran Arub. Kamar za ta yi kuka ta ce ka yi haƙuri yaya, wannan ce ta dawo. Zuciyar shi da ta yi tsalle bai hana shi tambayar wannan, cike da son tabbaci ba. Ban san me ya kamata in kira ta ba, bana ma son in kira ta da komai. Suna babban falon ƙasa da Nuri. Ta ƙarasa magana tana ɗauke mug ɗin da plate ɗin da ta shigo da shi, haɗi da ficewa daga ɗakin da sauri. Bayan ta Rafik ya bi, duk da bibi take haɗa ƙafafuwan benen wajen sauka bai hana shi kamo ta ba. Hannunta ya riƙo yana jiyo da ita. Ki nutsa Arub, kina ji na? Hawayen da ke idanunta ne ta ji sun zubo, kafin ta ɗaga mishi kai a hankali. Sai da ya tabbatar ta nutsu ɗin tukunna ya saki hannunta, tare suka sauko falon. Hannuwan shi da ya ji suna zufar da bai san dalili ba ya sa a cikin aljihun rigar shi. Ɗaya bayan ɗaya yake kallon su daga nan inda yake tsaye, ya tsayar da idonsa a cikin na Yafindo. Yana jin wani irin kusanci na ban mamaki tare da hakan. Tunda ya sako take kallon shi, yanayin shi da takun tafiyar shi na sa zuciyarta wani irin dokawa. Za ta rantse tana kallon Naufal a cikin duk wani taku da Rafik ɗin zai. Hasken fata kawai Naufal zai nuna a Rafik, sai kuma su mashi da take cikakkiya. Yayin da Rafik ɗin ya aske tashi ƙasa sosai. Kallon shi take tana gode wa ƙaddara da ta haɗa fuskarta da shi. Tana jin burinta na rahamar Ubangiji na ƙara ɗaguwa. Dan dama neman yafiyar laifin da ta yi ma Rafik ɗin da ta samu ba abu ne ƙarami ba. Ba komai take nema da shi ba sai ya yafe mata. Ta tabbatar ma da Alhaji Mustapha damar hakan da ya kira ta a waya yana jaddada mata yadda za su yi yawo a manyan kotunan duniya. Dan na ƙasar Najeriya musu kaɗan ita da shi idan tana tunanin za ta karɓi Rafik ne. Yanzu take jin murmushi ya ƙwace mata, tana ƙara ganin girman Rafik ɗin. Dan ta san yana cikin shekarun shi na 30 da kusan uku. Amma shi ne Alhaji Mustapha yake magana a kai kamar wani ƙaramin yaro ɗan shekara 2. Rafik bai motsa daga inda yake ba, duk da ya san ya kamata ya gaishe su ko ya musu sallama. Amma bakin shi yake ji kamar an ɗaure. Dan bai magana ba, sai da ya ga Arub ta fito daga kicin ɗin ta zo ta gaban shi tana shirin wucewa. Ina za ki je? Ya buƙata yana mayar da hankalin shi kanta. Dan ɗaga mishi kafaɗa kawai ta yi. In ta yi magana kukan da bata san dalilin shi ba za ta yi. Ina su Zafira? Ya sake tambaya. Dadi ne ya saka musu baki da faɗin magana za mu yi ne Rafik, ni na ce su bar mana falon. Dadi Rafik yake kallo, bai ce komai ba, ya kama hannun Arub suna juyawa. Da sauri daɗi ya ce ina za ka je Rafik? Tsayawa ya har lokacin hannun Arub na cikin nashi. Ba abin da zan saurara idan ba sa wajen. Ba na jin daɗin jikina daɗi, ko me za ku faɗa min ban da ƙarfin maimaita musu. In ba za mu ji tare ba to kawai a bashi. Rafik ya ƙarasa maganar a gajiye. Da gaske yake, babu abin da zai saurara idan ba sa nan. Ko ma menene dole za su ji, to me amfanin ya hana su zama yanzu? Yanayin da ke fuskar Rafik ɗin ya sa daɗi jinjina mishi kai kawai, sai ya saki hannun Arub don ta je ta kira su Fauzan ɗin. Ba musu kuwa ta wuce, sai lokacin Rafik ya kalli Nuri. Yanayin da ke shimfiɗa akan fuskarta na karya wani ɓangare na zuciyar shi. Bai san ya fara tafiya ba sai da ya gan shi tsaye a gabanta. Nuri, ya kira kamar babu kowa a ɗakin daga ita sai shi. Kallon shi kawai ta idanuwanta na cikowa da hawaye. Hakan na sa shi zama a kusa da ƙafafunta. Maganganun Nadir na dawo mishi. Da gaske ne yana jin kusancin da bai taɓa ji tsakanin shi da wani ɗan adam ba akan Yafindo. Amma wajen Nuri daban yake a rayuwar shi. Ita ɗin haske ce a komai nashi. Yanzu ne ya ƙara sanin haka. Kanshi ya ɗora a jikin ƙafafun Nuri yana faɗin ban san wani irin wasa rayuwa take yi da mu ba. Amma zai zo ƙarshe idan kina tare da ni. Ki yi haƙuri in a kwana biyun nan na sa kin ji kamar wani abu ya taɓa kusancinmu. Ban da mahaifiyar da ta wuce ki Nuri. Ban da hasken da musulunci ya bani a rayuwata bani da wani haske bayan ke. Wani irin numfashi da Nuri bata san tana riƙe da shi ba ta sauke. Kalaman Rafik ɗin na ɗaga wani dutse da ya danne mata ƙirji da tunanin ta rasa shi tun shekaran jiya. Hannunta ta ɗora akan shi tana kallon Yafindo. Kamar tana son ta faɗa mata Rafik ɗin ɗanta ne, ko ita bata isa ta canza hakan ba. Hannu Yafindo ta sa tana goge hawayen da suka zubo mata. Ita ma ɗin bata ce ɗanta ba ne, haihuwar shi kawai ta yi. In za ta yi makanta adalci ta san ɗansu ne. Kowa ya ji labarin rayuwarsu hukuncin da zai yanke kenan. Bata kuma zo da niyyar raba su da yaransu ba. Ko da ta zo da haka Rafik ɗin ya nuna mata abu ne da ba zai taɓa yiwuwa yanzu ba. Sai dai za ta yi ƙarya idan ta ce babu wani abu a can ƙasan zuciyarta da yake kishi da kusancin da take gani tsakaninsa da Nuri. Za ta yi ƙarya idan ta ce bata so a ce hannunta ne akan ɗan nata ba, a jikinta yake yanzu, ƙaunar da yake nuna ma Nuri ita yake nunawa.
Sai dai ta rasa wannan damar daga ran da ta miƙa masu Nuri shi a airport. Yanzu can ƙasan zuciyarta take fatan bayan ya yafe mata, ya bata dama koya take a rayuwar shi. Ko yaya ne, in yi hakan za ta gode mishi. Su Fauza ma da suka fito gefen Nuri suka zauna kusa da Rafik ɗin. Suka zagaye shi kamar suna son hana koma me zai taɓa shi ya ƙarasa inda yake. Yafin da suka zuba a idanuwa, ita suke jira ta yi musu bayani. Wani irin doka zuciyarta take cikin ƙirjinta. Shekaru masu yawa tana tunanin ranar nan. Hannun Alhaji Usama ta ji a cikin nata, yana haɗa 'yan yatsunta guri guda ya damtse, alamar yana tare da ita. Dan da take a rayuwarta, ta karanta littattafai da yawa, ta kalli fina-finai da yawan gaske. Sai dai akan Alhaji Usama da matar shi Hajiya Maimunatu, ta san cewa mutanen da takan gani a fina-finan ƙasar waje za su iya fitowa a duniyar mu ta Hausawa har ma su yi rayuwa. Ta yi shekaru tare da su tana jinta kamar tana yawo a wata duniya da a koda yaushe za ta iya watso ta asalin duniya da take cike da hargitsi. A gurin da ta yi bautar ƙasa ta haɗu da Alhaji Usama, ya zo ziyara wajen abokin shi. Yanda ya manne mata, don tana nesa da shi har ta fara kula shi. Nan ta ji bai jima da dawowa ƙasar Najeriya ba. Rayuwar shi da ta iyalin shi gaba ɗaya ya yi ta ne a ƙasar Jamus. Yanayin ƙaunar da ya nuna mata ya sa ta faɗa mishi dukkanin sirrinta da ko iyayenta a wannan lokacin ba su sani ba. Sati 2 ya ɗauka ba tare da ya waiwaye ta ba, ta shiga firgici mai yawa, don har sai da ta yi tunanin ba zai iya aurenta da taban da son zuciya ta yi ma rayuwarta ba. Sai dai ƙaunar da ya nuna mata ba za ta iya mishi ƙarya ba. Gara gaskiya ta kore shi da su gina rayuwarsa akan ƙaryar da ta san komin daɗewa za ta iya fitowa, kuma ta ruguza musu ginin da suka yi. Sai bayan da aka ɗaura aurenta da shi ne ya saka ta a gaba har gida, ta faɗa ma iyayenta abin da ta faɗa mishi. Ta kuma roƙi yafiyarsa akan rusa yardarsu da ta yi. Haka ranar da aure ya haɗa su da matar shi Hajiya Maimunatu, ya kuma faɗa mata abin da ya kamata ta sani akan Fadila. Ya tabbatar mata da ya faɗa mata ne don ya san ba koyaushe sirri yake binnuwa ba. Gara ta ji daga bakinsu da ta tsinta a waje. Kuma zaɓi ya rage nata na yin duk abin da ta ga ya kamata da sirrin Fadila. Bayan ya mata nasiha mai shiga jiki akan matsayin rufa ma ɗan uwanka musulmi asiri, illolin gori da nuna yatsa akan ƙaddarar waninka. Sosai Fadila ta tsammaci gori daga wajen Maimunatu, amma ko da wasa magana bata taɓa haɗa su ba. Asali ma ba shiga harkar ta take ba, sukan gaisa, in wani abu ya faru na farin ciki ko na jaje a dangin ɗayansu sukan je ma juna. Yaransu kuma babu wani abu wai shi ‘yan ubanci a zamantakewarsu. Hajiya Maimunatu ta tabbatar da hakan bata faru ba, mace ce mai karamci a nata yanayin. Har abada kuma Fadila ba za ta manta da abin da suka mata ba. Tana da tabbacin cikin mata 1000 kamar ta ba za su wuce su 5 ba da suka taki irin sa'a rayuwar da ta taka. Sosai ta damtse hannun mijinta da yake cikin nata, tana wani irin sauke numfashi da wasu hawaye masu zafi da suka zubo mata. Rayuwar na ɗaukata ta watsa ta shekarun da za ta yi komai don koma ta sake zaɓukan da ta yi. Da za ta iya koma baya don ta gyara komai da ta yi, amma babu wannan damar. Za ta iya koma baya ne ta ga duk wani kuskure da ta yi a rayuwarta ba tare da za ta iya yin komai don ta gyara shi ba. Ba za ta ce ga yadda aka yi suka fara gaisa da Naufal ba, amma da alaƙarsa ta yi nisa, ya mata larabci ta amsa, shi ne abin da ya fara burge ta da shi. A sirrance suka ƙulla alaƙa a shekarar ta biyu da zuwa ƙasar, don ko Zainab bata bari ta sani ba. Don da Naufal ɗin ya gargaɗe ta cewar zai iya rasa aikin shi idan aka sani. Da rana farko da ya fara riƙe hannunta ta ji kuskuren hakan har cikin ƙasusuwanta. Sai dai takan ga yadda Tura, Laraba da kuma Indiya sukan yi soyayyarsu a fina-finai. Ana riƙe juna kamar hakan ba komai ba ne a al'adarsu. Ta manta da cewa akwai hijabin addini da ya raba abin da ya halatta a al'ada da kuma abin da ya halatta a addini da fina-finai ba za su nuna mata ba. Bayan wannan akwai wata irin makauniyar soyayyar Naufal ɗin da ta rufe mata idanu. Namiji ne shi da mafarkinta yake hura ma burinta wutar samu. Za ta yi komai don ganin ta mallake shi. Don tare da shi duka sauran mafarkanta za su zama gaskiya. Don suna haɗuwa da Naufal a wajen cin abinci da yake da sirri, har suka fara haɗuwa a wajen da suka fi na cin abincin, yana kuma ɗaukar ta a mota su fita yawo. Watan su 4 da fara soyayya yana faɗa mata duk abin da kunnuwanta suke son ji, ta biye ma zuciyarta da shaiɗan tana ta miƙa mishi mutuncinta. Za ta yi ƙarya idan ta ce ta yi wani kuka ko da na sani a ranar da hakan ta faru. Da a lokacin babu wata murya da ta yi saura mai gaya mata gaskiya a cikin ƙwaƙwalwarta. Babu komai banda soyayyar Naufal da yake nuna mata mai wuyar mantawa. Sosai suka ci gaba da haɗuwa suna kuma more rayuwarsu yadda ya kamata. Ba ta taɓa tunanin wani abu ba, don ta gama bashi kanta da dukkanin zuciyarta. Ba ta bashi dalilin da zai bar ta a nata haukar ba. Do abin da yake so tana ƙoƙarin ganin ta yi mishi. Tana shekararta ta 3 lokacin kuma Zainab ta riga ta gama. Dama ita ta kamata faɗa da ta kula kamar wani abu na faruwa tsakaninta da Naufal ɗin.
Da haka ta ci gaba da cin karanta babu babbaka. Har sati takan yi a wajen Naufal. Idan ka gansu za ka rantse mata da miji ne. Hankali bai fara shigarta ba sai lokacin da ta fara rashin lafiyar da ta sa ta zuwa asibiti babu shiri. Likitan da ya duba ta kuma ya tabbatar mata da tana da shigar ciki wata ɗaya. Ranar ji take kamar a mafarki take rayuwa. Bata san lokacin da ta ƙarasa gidan Naufal ba. Tana zuwa ta ƙwanƙwasa ya fito. Murmushin nan nashi ya mata mai kashe mata jiki, yana kamo hannunta ya ja ta zuwa cikin gidan, haɗi da mai da ƙofa ya rufe.
Wai, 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 Rafik. Taɓdeja. Wani sabon ƙalubale. Abokan hira, wa ya hango min halin da Rafik zai shiga idan ya ji ba da aure aka haife shi ba?
A can ɗaya ɓangaren yana ta ƙyamar Tasnim, kasancewar ya gane ta yi ta'ammali da wasu mazan. Sai kuma tarihi ya zo mashi da cewar mahaifiyar shi ta kwatanta abu makamancin wannan. Tabɗijan, da akwai sauran ƙura. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.